Kaɗai nake gaya maka, wannan profesan zaton ya yi ƙarairayi a wannan littafin. Zuwa yanzu na samu ƙarya 128. Na san kuma idan na ci gaba da dubawa sai na samu ƙari, tun da dama ƙarya aikinsu ne. Na gaya muku cewar a wajen munkirai masu ƙarya suna ƙarya halarce. Shi yasa Bukhari ya ka a littafinsa ya ce Annabi Ibrahim ya yi ƙarya guda uku. Kuma gashi an ce da wato ƙarƙarar da kuma uswatuna hasanatun fi Ibrahima, ku koyi da Annabi Ibrahim, yana nufin kai ma kai ta ƙarya ba matsala. Shi yasa Bukhari ya ta ƙarairai, wato Muslim ya ta yi wa Annabi ƙarairai, Ibn Taymiyya ya zo ya dinga yi wa Allah ƙarya, dinga yi wa Annabi ƙarya, cika duniya da ƙarairai. To shi ma ga profesan zato dama ya saba, tare da cewa su suna ganin wani ƙoƙari yayi da ya rubuta littafin. Littafin fa, in ka san abin da ake cewa copy and paste, ka gane, ka kwafa abu, to kwafan littafin ya je yayi, wato ya sato maganganun ya mai da suna shi daga wani littafi da wani katon munkiri ya rubuta littafin a ƙasar Pakistan, wanda ake ce mai wato Khadim Hussein Ilahi Bakhsh, sunansa kenan. Wani katon munkiri ne da suka rene shi a tsakanin Makka da Madina, ɗan Pakistan ne wanda ya je ya karatu a jami'a ta Madina, kuma ya karatu a jami'a ta Ummul Qura. Sannan daga ƙarshe ya zo ya rubuta wani littafi wanda wato ake cewa littafin Al-Qur'aniyun wa shubuhatuhum hawla sunna, wato wai mabiya Alqur'ani da shubuhohinsu wato game da sunna. In suka ce sunna, shine wannan hadisan da suke kawo ba. To kana ɗauka wani ƙoƙari yayi, kwafi ne ya dinga kwafowa, yana satowa, yana satowa, yana zuwa ya tattara, aka ce littafin sa ne. Kawai ɗalibansa suka riƙa cika baki, prof yayi littafi. Za ku ji littafin yau. Wallahi abun kunya ya ja muku, abun kunya ne yayi muku. Na farko, saboda tsabar zalunci irin na wannan professor zaton ɗan rijiyar lemo, da ya tashi sai ya rubuta littafin da Hausa, amma kuma bai yi magana ma akan mabiya Alkur'ani na Najeriya ba gaba ɗaya. Sai ya ɗebo wasu mutane daga India ya dinga magana akan su, da Pakistan da Misra. Yana nufin kuma wai da mabiya Alkur'anin Najeriya yake. Kan sunan mutum ɗaya bai kawo ba a mabiya Alkur'ani na Najeriya. 'Yan Indiya kawai ya dinga ɗebowa yana magana akan su. Kuma za ku ji yadda abin yake a wannan littafin nashi. Kamar yadda muka ce da matakin karatun shine a ɗaura kashi ko a ɓata igiya. To wannan dai ɗaura kashin ya zo yi, kuma sai ya ɓata igiyar, shi ma ya ɓata kansa, ya ɓata kowa, duk jama'ansa mabiyansa ya ɓata su. Na farko, kamar yadda muka gaya muku, wato shi kanshi sunan littafin, me yasa na ce muku sai da ya haɗa da ƙarya sannan wato sunan littafin ya tabbata? Saboda ya ce wai bin Alƙur'ani zalla ko bijirewa manzon Allah. Yanzu dan girman Allah, bijirewa Bukari, kin yadda da Bukari bijirewa manzon Allah ne? Bukari manzon Allah ne? Annabi ne Bukari? Kin yadda da Muslim, eh, wannan abin kin bin annabi ne? Ba kin bin annabi ba ne ba. Kin bin Ibnu Taymiyya bijirewa manzon Allah ne? Ibnu Taymiyya annabi ne? To shi yasa nace muku tun daga sunan littafin sai da ya hada da ƙarya sannan sunan littafin ya tabbata. Yace wai Alqur'ani zalla ko bijirewa manzon Allah. Ni bijirewa manzon Allah da ya faɗa ne na rasa waye bijirewa manzon Allah. Wai yaushe Bukhari ya zama manzon Allah ne dan girman Allah? Ni tambayar da nake da ita kenan. Yaushe Muslim ya zama manzon Allah? Yaushe Ibn Abdul Wahhab ya zama manzon Allah? Yaushe Abu Dawuda ya zama manzon Allah? Yaushe Ibn Majah ya zama manzon Allah? Yaushe Hakim ya zama manzon Allah? Yaushe Daruqutni ya zama manzon Allah? Yaushe Nasa'i ya zama manzon Allah? Yaushe Tirmizi ya zama manzon Allah? Ina littafin to da manzon Allah ya rubuta? Zan kawo muku inda wani bawan Allah, Dr. Ahmad Subuhi daga ƙasar Misra, Ahmad Subuhi Mansur, da ya ce annabi ya iya rubutu, sai da ya zage shi, ya ce mai baki daji. Saboda wai shi wayewa a gurin professor zato shine me? Ka tabbatar annabi bai iya rubutu ba. Wannan wayewa ta professor zato, Allah ya tsine mata albarka. Mu ba ruwan mu da ita, babu abin da ya hada mu. In dai sai na tabbatar annabi bai iya rubutu ba sannan na waye a gurinka, to na yarda in zama bai gidaje har abada. Me za yi da wannan wayewar? Na farko.